Wannan sabon bidiyon hujja ce da ke nuna ainihin ƙarfin makaman Iran ko ko saƙo ne kawai na tsoratarwa? Idan aka ce makami yana da ƙarfi amma ba a taɓa gwada shi a filin yaƙi ba, ta yaya duniya za ta tantance gaskiya da kuma farfaganda? A yau za mu duba wani bidiyo da aka danganta da gwamnatin Iran wanda ke nuna harin makamin Fatah kan jiragen yaƙin Amurka a daidai lokacin da manyan jiragen ruwan sojan Amurka ke matsowa Gabas ta Tsakiya. Amma sai dai kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, ga wani kanun labarin. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi barazanar ƙarin haraji kan ƙasar Koriya ta Kudu, wanda ɗaya ce daga cikin manyan ƙawayen Amurka a yankin Asiya. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. Wani gidan jarida da ke da alaƙa da gwamnatin Iran ya saki wani bidiyo mai salon farfaganda inda aka nuna abin da suka yi ikirarin a matsayin makamin ballistic na Fatah, wanda aka nuna yana kai hari kai tsaye kan jiragen yaƙi masu ɗaukar jiragen sama na Amurka. Bidiyon na nuna aika sako mai ƙarfi ga Washington da kuma ƙawayenta. Amma masana sun ce wannan bidiyo baya nuna ainihin yaƙi, domin a kaf yankin ba a samu wani bayani na cewa an kai hari kan rundunonin sojojin Amurka ba. Rahotanni sun nuna cewa an saki bidiyon ne a daidai lokacin da rukunin jiragen yaƙin Amurka ke kan hanyarsu zuwa yankin, wanda hakan ya sa masana suka ce akwai wani sako da ake so a isar wajen fitar da wannan bidiyo a wannan lokacin. Amma a ɓangare guda kuma, jami'an tsaron Amurka sun ce jiragen suna ɗauke da tsarin kariyar sama na Aegis, wanda yake iya kare jiragen daga makaman ballistic ko kuma cruise missile, har ma da hare-haren jiragen sama marasa matuka. A gefe guda kuma, shugabannin sojojin Iran sun yi gargaɗi cewa duk wani hari kan Iran zai sanya dukkan sansanin Amurka na yankin su zama abin hari kai tsaye ga Iran. Idan muka koma kan wannan bidiyon, a cikin bidiyon hukumomin Iran sun bayyana cewa makamin Fatah na iya kai saurin hypersonic missiles, sannan yana iya canza hanya a sararin samaniya, wanda hakan zai sa kariyar Amurka ta kasa kare shi a lokacin da ya kai hari. Sai dai wasu masana sun bayyana shakku kan wannan lamarin, inda suka ce ba a taɓa sanar da cewa Fatah ya cika sharuɗan true hypersonic weapon ba, wanda makamin hypersonic na gaskiya yana iya tashi cikin saurin gaske sannan yana ci gaba da sarrafa motsinsa a cikin iska. Saboda haka waɗannan kalamai na Iran sakonnin barazana ne kawai, amma ba binciken kimiyya ba ne na zamani da ya tabbatar da hakan. Sai dai tambaya a nan shine, me yasa Iran ke amfani da irin waɗannan farfagandan? Masana tsaro sun ce Iran ba za ta iya gogayya da Amurka kai tsaye ta fuskar jiragen yaƙi, jiragen sama masu yawa da ƙarfin makaman ballistic ba. Saboda haka dole ta zaɓi dabarar hare-hare da yawa a lokaci guda da kuma yin amfani da drones masu arha da makamai masu nisan zango. Wanda manufar ita ce ko da a ce ba za ka iya doke abokin gabarka ba, alal aƙalli ka ji masa mummunan rauni. Wannan bidiyo na Fatah na ƙoƙarin nuna cewa jirgin yaƙi mai darajar biliyoyin daloli zai iya zama abin harin wani makami guda ɗaya. Sannan a bidiyon an kuma yi bayanin abin da ake kira saturation attack, wato aiki da drones masu arha da yawa tare da manyan makamai masu nauyi a lokaci guda, wanda ko da kariyar sama ta tsayar da kaso mai yawa, manyan makaman za su dira kan abin da aka hara. Wanda masana suka ce wannan dabara har yanzu ana tattauna yadda za a shawo kanta ne, amma har yanzu ba a ga sakamakon kai tsaye a filin yaƙi da zai iya kawar da wannan dabara ba. A wani bidiyon daban, rundunar juyin juya hali ta Iran IRGC ta saki wasu hotunan jirgin yaƙin Amurka USS Abraham, inda suka rubuta a ƙarƙashin bidiyon, "Babu abin da zai iya koda ya zo." Sai dai masana sun ce waɗannan hotunan ba sababbin hotuna ba ne, amma saƙon yana nuna shiri da kuma gargaɗi kai tsaye ga Amurka. Shugaban IRGC Janar Muhammad Pakpour ya ce, "A yanzu mun fi kowanne lokaci zama cikin shiri, yatsunmu na kan maɓallin kunamar bindiga." Ya kuma gargaɗi Amurka da Isra'ila da su guji yin kuskuren kai hari cikin Iran. Sai dai tambaya a nan shine, shin irin waɗannan maganganu da barazana za su hana yaƙin kai tsaye ko ko za su haddasa rikici mai tsanani ne idan aka yi kuskuren? Masana sun ce yawancin yaƙe-yaƙe ba a fara su da gangan. Yawanci kuskure ko rashin fahimta ne ke haddasa bala'in da za a jima ba shawo kansa ba. Wannan rikici bai tsaya tsakanin Iran da Amurka kaɗai ba. Burtaniya ta sanar da tura jiragen Eurofighter Typhoon zuwa Qatar a Amma wasu ƙasashe a yankin Larabawa sun ce ba za su bari a yi amfani da yankinsu domin kai hari kan Iran ba. Sannan wasu kafafen jiragen saman sun sanar da cewa za su soke zirga-zirgar jirage idan aka fara kai hare-hare a Gabas ta Tsakiya. A halin yanzu dai abin da duniya ke gani tsakanin ɓangarorin biyu yaƙin saƙonni ne, ba yaƙin makamai kai tsaye ba. Iran na sanar da cewa ku sani fa, farashin duk wani hari da za ku kawo cikin ƙasarmu zai yi tsada sosai. Amurka kuwa na cewa muna da ƙarfi, amma dai muna son sulhu. Duka ɓangarori biyun na ƙoƙarin nuna cikakken shiri, tsoratar da abokin gaba, amma ba tare da fara yaƙi kai tsaye ba. Wannan bidiyo na Fatah ba lallai ya nuna abin da zai faru a yaƙin ba, amma dole zai canza tunanin mutane game da ƙarfin Iran idan har yaƙi ya ɓarke. Kuma tambayar da ta rage a ƙarshe shine, shin waɗannan saƙonni masu zafi da barazanar kai tsaye za su hana yaƙin, ko su ne matakin farko zuwa rikici mafi girma da za a iya gani a Gabas ta Tsakiya? Bari mu duba wani sabon rikici a fagen kasuwanci na duniya, amma bari mu fara da wata tambaya. Shin mai yasa Amurka ke matsawa ƙawayenta lamba maimakon abokan gaba? Kuma me ye Donald Trump ke so daga Koriya ta Kudu? Za ku ji amsar waɗannan tambayoyi. Koriya ta Kudu ta tsinci kanta cikin sabuwar guguwar harajin Trump, inda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi barazanar ƙara haraji kan kayayyakin Koriya ta Kudu daga kashi 15 zuwa kashi 25 cikin 100. Wannan haraji ya shafi kayayyakin da Koriya ta Kudu ke fitarwa zuwa Amurka ne, wanda wannan mataki ya girgiza dangantakar da ke tsakanin Amurka da Koriya ta Kudu, wanda ɗaya ce daga cikin ƙasashen da ake kallon su a matsayin manyan ƙawayen Amurka a Asiya. Sai dai tambaya a nan shine, me yasa Trump ya ƙara wannan haraji? Shekaran jiya shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya wallafa wani saƙo a shafinsa na sada zumunta Truth Social. A cikin saƙon ya zargi Majalisar Dokokin Koriya ta Kudu da gazawa wajen aiwatar da yarjejeniyar kasuwanci da aka cimma a bara. A ƙarƙashin wannan yarjejeniya, Amurka ta amince da rage harajin kaso 25 cikin 100 zuwa 15 cikin 100 a watan Yuni. A madadin haka kuma, Koriya ta Kudu ta yi alkawarin zuba jari na dala biliyan 350 a Amurka, musamman a fannoni masu muhimmanci kamar gina jiragen ruwa, semiconductors da kuma basirar AI. Sai dai Trump ya zarge su da rashin cika alkawari, saboda haka ya ce zai ƙara haraji kan motoci, itace, magunguna da sauran kayayyaki da Koriya ta Kudu ke shigarwa cikin Amurka. Sai dai tambaya a nan shine, shin laifin Koriya ta Kudu ne kai tsaye, ko ko tsarin siyasar cikin gida ne ke yi wa wannan shiri nata birki? A Koriya ta Kudu, manyan yarjejeniyoyi irin waɗannan suna buƙatar tantancewa da kuma amincewar majalisa. Sannan dole a kafa dokoki kafin a aiwatar da su, wanda wannan tsari yake ɗaukan dogon lokaci. Sannan akwai kuma damuwa kan tasirin wannan zuba jari ga kuɗin Koriya ta Kudu, wanda darajar shi ta ragu a baya-bayan nan idan aka kwatanta shi da dalar Amurka. Amma Trump bai karɓi wannan a matsayin hujja ba. A ganinsa lokaci ne kawai ke ƙurewa, kuma zai amfani da makamin da ya saba amfani da shi kan ƙasashe, wato haraji. Abin da ya fi tsoratarwa ma shine yawan kuɗin harajin da Amurka za ta karɓa. A shekarar 2025 kaɗai, Koriya ta Kudu ta fitar da kayayyaki na kusan dala biliyan 123 zuwa Amurka. Daga ciki akwai motoci da suka kai akalla dala biliyan 30. Saboda haka wannan ƙarin harajin zai cutar da masana'antu, ayyukan yi da tattalin arziki a ƙasar. Sannan kasuwannin hannun jari a Seoul za su wayi gari da mummunar faɗuwa. Wasu 'yan ƙasar na cewa dokokinmu suna buƙatar tattaunawa da amincewar jama'a, ba kuma za mu yanke shawara cikin gaggawa ba. Wasu kuma na fatan gwamnati ta yi maza-maza ta yi sulhu da Amurka, domin dangantaka za ta iya yin rauni kuma daga baya dole a sake gina ta. A hukumance kuwa da Koriya ta Kudu, gwamnatin Seoul ta ce ba ta samu wata sanarwa kai tsaye daga Washington ba. Ta kuma tabbatar da cewa har yanzu tana goyon bayan yarjejeniyar da Amurka. Sannan ta tura ministan kasuwanci na ƙasar zuwa Amurka domin a tattauna. A ƙarshe, wannan haraji ba wai labarin Koriya ta Kudu ba ne kaɗai, labari ne game da yadda Trump ke mu'amalantar duniya. Kwanaki kaɗan da suka wuce ya yi barazanar harajin kashi 100 kan ƙasar Canada, ƙasar da take da kusanci da Amurka sannan kuma memba ce a NATO. Wanda dalili shine Canada ta nuna sha'awar ƙulla yarjejeniyar kasuwanci da China. Haka kuma ya matsa wa Turai lamba game da batun Greenland.
A yanzu dai komai ya bayyana a fili ƙarara. Trump na amfani da haraji ba don gyaran giɓin kasuwanci ba, sai don tilasta biyayya ga manufofinsa. Wanda a yanzu tambayar da ta rage ita ce, shin wannan dabara za ta ƙarfafa Amurka ne ko kuma za ta lalata dangantakarta da ƙawayenta? Kuma wacce ƙasa ce za ta biyo baya bayan Koriya ta Kudu? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.